Ɗariƙar Tijjani ɗan ko shi Shehu Ahmad Tijjani nan sun yi zamani da shi Usman Dan Fodio, ba wanda ɗan zamani ne ba, ma su ba su taɓa haɗuwa da shi Usman Dan Fodio ba, sai bayan shi Usman Dan Fodiyo ne sannan Tijjani ta shigo lokacin Muhammadu Bello. Amma yau in kana ba mutum labarin ta, sai ɗauka tun fil azal dama ta kowa ba Tijjani ko alhali ba batun 'yan shekarun nan ne, bai kai shekara 250 ba. Amma yanzu ya zama wanda suke ci sun ɗauka tun fil azal dama haka suke. To kuma ke wani abin da ke nuna kan yake nan, wato in aka yi mutane tarbiyya ta koyarwar Ahlul Bait, nan da shekaru kalilan mutane su ɗauka dama tun fil azal haka nan ne. Na su ba da ba ko da wata ainihin.
Kun ji ko? Kafin sa muku ƙara jin bayanin da yayi, yake cewa ya san idan aka ma mutane yanzu, yana faɗa ne, yana faɗa adadin shekarun Tijjaniya, kwata-kwata bata wuce shekara 200 ba. Shehu Tijjani sun yi zamani da Usman bin Fodio, sai dai wai ba su haɗu ba. Yace to amma za ka ɗauka cewa zallan mutanen nan da sai da yanzu mutane za su ɗauka kamar da tintini ma Tijjaniya ake bi, ma'ana Tijjaniya bata daɗe ba. Sai ce to yanzu inda za a ma mutane tarbiyyar Ahlul Baiti, bi ma'ana inda za a zo a sa mutane a gaba a yi ta karantar da su wato Ahlul Baiti, Ahlul Baiti da kuma cin mutuncin wayancan sahabban, to za a zo a wayi gari ma yaran da za su taso ma zai zamanto cewa ma kwata-kwata za su ga cewa ma ba su san ma wasu ba ma in ba su ba. Bi ma'ana za a shafa tarihin su sai na Abubakar da su Umar. Bari ka ji misalin da zai bayar da ɗansa, saboda shi ɗan shi ya sha Shi'a, bai ma san labarin su sai na Abubakar da Umar ba. Bari ka ji abin da zai faɗa.
Wannan yaro na Ahmad, kafin ya sha da ya makarantar sakandare, sai ji malamin ayar ke sai yana taɓa sunan wasu mutane, ba ba sunan su ba, karace yana zagin sahabbai. To sai ji malamin na sa yana cewa in ya faɗi annabi sai ce sai wani, sannan kuma sai wani, shi kuma sai bai san su ba. Sai ya dawo tambayi Umar, sai ce su wane ne wa'annan? Sai ya ji maimakon ya ce Imam Ali, sai yana faɗan wa'ansu mutane, su wane ne wa'annan? Bai ma san su ba. Sai ta ce musu gaji, sai ce musu gaji gaji gaji, a wanda suka yi ma'anar zuwa ba sani shi tun zai ga to ce mutum yana ta cewa to kun ga shi ba da jima ba, shi bai ma san wa'annan mutane wanda alhali da su ake koyar da mutane a matsayin su ne addini, amma shi bai ma san su ba. Sai da ya ji malamin arke yana ta faɗin sunan mutane da bai ma san su ba. Ko albarba. To ina ba ku misali in wannan ya kai irin wannan ya kai ji ko zamanin ji generation, ba zan ci maku karni ba, don karni ana kira shi wani lokaci shekara 100 karni, wato akwai da ke ba da kuma haɗa wasu muka ce karni, aka ce karnin iyaye, sannan na ƴaƴa, sannan na jikoki, sannan ƴaƴan jikoki, sannan jikoki jikoki. To yanzu muna iya cewa akwai jil guda biyu sun yi overlapping, sun haɗu. Akwai namu da mu fito ba, akwai kuma ƴaƴa, amma an fara samun ma jikoki ai ko. To kun ga yanzu in jikoki, ya'yan da jikoki nan suka zama su ne manya, sannan jikokin nan suka dawo suka zama su ne manya, to za su ɗauka tun asali ma abin aka kaki kuma ya kafa wata rauke. An bayyanci maganar da nake bai to.
Kun ji jama'a bayanin da yake ko? Yanzu kaga abin da yanzu Zakzaky yake nunawa a nan gurin shine idan da za su dage da karantarwa, ai ta karantarwa, ai ta karantarwa, ai ta karantarwa, to yana tabbatar ma da mutanen Shi'a in dai ba za su gajiya ba, to za a wayi gari ma duk labarin su Sayyidina Abubakar da ake wani ba da labarin su a matsayin su na wai su addini ne da sauransu, za a wayi gari ma kwata-kwata an manta da su. Kwata-kwata za a manta da su ma, za a shafa ma tarihin su ma kwata-kwata. Abin da yanzu Zakzaky yake ta ƙoƙari kenan ya faɗa da sauransu. To kenan ya kamata a ce a matsayin mu wanda malaman mu ya zamanto cewa suke ƙoƙari wajen karantar da abin da yake da alaƙa da sunna, ya zamanto cewa kenan an sa ido fi sabilillahi. Idan har su ba za su ji tsoron bayyana aƙidunsu ba, ya kamata ya zamanto cewa mu zamanto muna wasa. Yanzu komai fa sun canja shi ba, komai sun canja shi. Wato ni ina ganin inda kun san aikin da yake gaban Ahlus sunna ma na wajen ƙoƙarin gyara addinin nan da Manzo sallallahu alaihi ya zo mana da shi, wallahi tallahi da Da ma fitinar da take tsakankanin mu ma da bata taso ba. Domin aiki ne ratatat a cikin akan harkar wannan addinin, wanda kuma kowanne ka ɗauka ba za ka iya ƙarasa shi ba. Kai ko inda za mu karkata kawai shi'a kawai kan 'yan shi'a kawai, wallahi tallahi wasu abubuwan da shi'a suka kawo ƙila har a yi tashin alkiyama ba za mu iya warware shi ba, balantana mu ƙarasa shi ba. In dai da wai aiki za mu yi aiki na gaskiya, yanzu ko Dr. Idris da kuka ga ana ta wani rikici da shi, ana ta faɗa, ana ta kai kawo a kan shi, wallahi tallahi aiki ne mishi yawa, aiki ne mishi yawa. Idan da Ahlus sunna sun rarrabu, wasu sun kama wannan, wasu sun kama wannan, wasu sun kama wannan, na rantse da Allah da aikin da za mu raba ma mutanen nan da Allah kaɗai ya sani. Da aikin da za mu kasa shi a tsakankanin mutanen nan wallahi yana da yawa. Wasu su koma kawai, su koma suna kar akwai littattafai da aka yi akan darajar sahabbai da falalar sahabbai da suwaye sahabban da irin hidiman da suka ma addinin musulunci. Yanzu duk ana ta manta da wayannan abubuwan fa. Duk ana ta manta da irin wayannan abubuwan. An koma kawai wasu manya-manyan littattafai ake karantarwa a masallatai. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wallahi babban littafin da ya daga Malam Jafar shine tafsiri. Idan ka cire tafsiri kuma tafsirin Alkur'ani mai girma, ba littafin da ya daga darajar Malam Jafar irin wato karatun aqida, a dawo da mutane kan asali. Wallahi tallahi shine ya daga Malam Jafar. Kuma wannan shine dalilin da yasa aka kashe shi. Wannan abin shi ya daga Malam Jafar, kuma wannan shine dalilin da yasa aka kashe Malam Jafar. Yanzu Malam Jafar zaka samu cewa ya karanta littattafai da dama, ya karanta littafin Kitabut Tauhid, ya karanta Kashfu Shubuhat, ya karanta wannan littafin na aqida. Kai littattafai suna nan da dama wanda duk maluman nan sun karantar da shi, su qawaidul arba'a, su usulul thalatha, duk maluman nan sun karantar da shi, kuma al'umma suna nan suna amfana da shi. Amma yanzu lokaci yayi ana ta ma mantawa da wa'annan littattafan, ba a ma tunanin su ma. Malam Albani Zaria, duk littattafan da Malam Albani ya karantar, littattafan aqida shine wanda ya daga darajar Malam Albani, duniya ta san shi. Wa'annan littattafan na aqida shine ya karanta su, duniya ta san su. Yanzu nan ƙasa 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 ka ɗauki wato Dr. Haruna, Dr. Kabiru Gombe, ka ɗauke shi ku ga mafaɗin tsakani da Allah wani me ya ɗaga Man Kabiru Gombe aka san shi a duniya. Giro Argungu, Allah ya ji kansa ya yafe masa, me ya ɗaga shi aka san shi a duniya? Sheikh Samaila Idris, me ya ɗaga Malam Samaila Idris aka san shi a duniya? Ka ita kanta ƙungiyar ta Izala, yau ana maganar cewa an kafa ta shekara kusan 44 da wani abu. Don girman Allah, me dalilin kafuwarta? Ko me yasa ƙungiyar ta yi tashi ko ina aka santa, Allah ya sanya mata albarka? Saboda wato an kafa ta ne akan turba ta menene? Ta izalatul biɗa, a kawar da duk wani sabon abin da manzon sallama bai zo da shi ba, sannan kuma a tsayar da sunnar manzon sallama. Kuma a wannan lokacin da yake matakin farko, da gaske ake yi, da gaske ake yi. Wannan sai zamanto cewa har yau ɗin nan ga ƙungiyar tana nan. Amma yanzu don girman Allah, akan asalin abin da aka kafa ƙungiyar akan ta take tafiya. Kana nufin cewa waɗanda suka ma ƙungiyar hidima da suka mutu, inda za su dawo yanzu su zo su ga wannan ƙungiyar Izala duka guda biyun, a ce wa'annan ita ce ƙungiyoyin da kuka kafa ta kuka bar ta kuka tafi, Kana ganin ba za a yi tsineneniya ba? Ba za a yi cukuma-cukuma wuya ba? Yanzu ga Dr. Idris. Yanzu menene kadiyar da ta ɗaga Dr. Idris? Allah ya ɗaga shi ko ina ana jin shi a Afirka. Kai ba Afirka ba, ni akwai Christian ɗin da muka yi hira da shi, wani jami'in tsaro, wallahi tallahi muna hira da shi, ba musulmi ba ne, kuma aikin shi ba shi da alaƙa da asalin wato bincike ba, balantana ka ce wai a tunda aikin shi ne zai iya zuwa je ya binciko. Wallahi tallahi aikin shi ma ba shi da alaƙa da binciken nan. Wallahi yake gaya min, yake cewa ai ya san case ɗin wannan malamin da ya ji ana ta yi da sauransu, har ya nemi ma in briefing ɗin shi dangane da abubuwan da ya zamanto cewa yake faruwa da sauransu. Yanzu me ya jawo ake ta drama da Dr. Idris? Dalilin da yasa ake ta wannan drama ai akan abin da yake da alaƙa da wato ainihin menene tauhidi ne. Akan kamar yadda na faɗa cewa abu yau abu ya zamanto sabon abu, wai ka fito ma ka ce wai Allah abubuwa saboda rashin karantarwar da malama ba sa yi. Akwai abubuwan da yanzu idan ka zo kana faɗan su ma abin sai ya zamanto sabo a idon al'umma. Shine ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bautatawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Sai ya zama bala'i a ƙasar nan. Allah ya samu dace. Gaskiya dai Ahlus sunna yana da kyau a gyara. Yana da kyau a gyara saboda gaskiya halin da muke ciki nan hali ne wanda yake na damuwa, kuma hali ne wanda ya zamanto cewa na wato ainihin tashin hankali. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. In ɗan wannan wutan ta baya in gani. Hali ne wanda muke ciki na damuwa, kuma hali ne wanda muke zamanto cewa na tashin hankali. A'a, murɗa mun, ƙara canja mun kalan shi. Canja kala fa nace ba kashewa ba. Ba wannan ba. Ya wannan zuwa. To saboda haka jama'a ina ganin kamar zan dakata a nan. Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Abin da muka yi daidai kuma Allah ya haɗa mu a cikin lada.
Kamar zan dakata a nan. Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana.